Wato jama'a, salamu alaikum. Dan Allah, idan ka ci karo da wannan bidiyon, ina buƙata ka tsaya ka saurara kuma ka min sharing. Ban cika faɗan magana akan wannan abubuwan ba, amma yau na faɗa. Yau zan yi ne akan shi, kuma ba akan komai zan yi ba, akan jama'ar mu na arewa. Na arewa yanzu gashi tonan asiri ya fara fitowa. Dama mun gaya muku. Kowane ɗan midiya zai je ya ɗauko ɗan majalisar ƙasar Amerika wanda ya fito yana tona asirin yadda aka ƙirƙiri Boko Haram da kuɗaɗen da ƙungiyar da ta ɗauki nauyi da waye da waye da tsofaffin shugabannin Amerikan zai ta faɗa, amma kuma ya mance da wani abu ɗaya. Wayan tambaye ku mana, ya kamata ba Amerikan ya kamata ku zarga ba, ba Joe Biden da Barack Obama ya kamata ku zarga ba, a'a, waɗanda suke leading ɗin ma arewa su ya kamata ku zarga. Yanzu ba an fara tonon asirin ba? Ai da muna gaya muku kuna gani kamar ƙarya ne. Dama mun ce mu yanzu ba za mu fito mu dinga tonon asirin ba, a'a, waɗanda suka sa sun, suka ba su kuɗin, suka ba su makamai ɗin, suka shigo da 'yan ta'addan, kuma suka shigo da 'yan ta'addan makaman. Za a je a ɗauko kuɗi ne ko kuma a ɗauko makamai a zo a ƙirƙiri 'yan ta'adda a cikin gidanku, ku ce babu sanin gwamnati? Ba zai taɓa yiwuwa ba ai. Za a je a ɗauko makamai ne a ƙirƙiri wasu 'yan ta'adda a wani guri, a zuwa ƙirƙira a dinga ba su makamai, a ce sun fi ƙarfin gwamnati, su yi ta kashe bayan Allah sama da shekara 15, ku yi tunanin cewa wai babu gwamnati a ciki? To su waye shi? Su waye su in ba su ɗin dai ba? Eh, su waye su? To yanzu ga irin ta nan. Asiri ya fara tonuwa, kuma wallahi tukunna. Wallahi wannan tonan asirin sai ya shiga gida-gida. Sai ya shiga shago-shago, sai ya bi gari-gari, sai ya bi gida-gida, sai ya bi shago-shago, sai ya bi duk mutum da ka sani, kowane gida wannan tonan asirin sai ya shafa. Wallahi yanzu kuka fara gani. Yanzu kuka fara gani. Ba an yi ɗaya ba? Ba dai mun gaya muku Trump ya hau mulki ba? Ba mun gaya muku cewa Wolf Power yana ƙoƙari ya bar ƙasar American ba? To ko ba zai faɗi su kaɗai ba fa. Ba za fa su yi tafiyan karnuka ba, ba za su zube su kaɗai ba. Duk wani makirci da kuka san an ƙulla shi a duniya, wallahi sun zo sun tona asiri da bakin su. Da bakin su, da wanda suka ba kwangilar, da wanda aka haɗa baki da su, da wanda suka ci kuɗin. Kai, in taƙaice muku ko, wallahi daidai da gwamnoninku, da 'yan sandanku, uwa uba sojojinku, 'yan daudin sojojin nan, uwa uba su, da kuma waɗanda kuka tabbatar shugabanninku ne, da sarakunanku, da munafukan malamanku, na rantsa da girman Allah, gida gida sai wannan abin ya shafa. Yanzu ina ƙarshen ta? Kun je an haɗa kai da ku, an zo an kashe yankinku, an yi komai, kuma ku kuna ta sata, kuna ta kai kuɗaɗen. Yanzu saura magana kuɗi. Duk kuɗin da kuka san sun kai Turai an danne shi, an ƙwace shi. Yanzu gashi sun kashe arewan. Daman can a target ɗinsu a rayuwarsu da su da 'ya'yansu ba su taɓa tunanin za su yi rayuwa a arewa ko kuma su tashi a arewa ba. Idan suka tashi suna da ƙasashen da suka tsara je su yi rayuwa. To yanzu an toshe can ɗin. Arewan ɗin da baka so nan zaka zo ka yi rayuwa. Waɗanda kuka ɗauka iyayen gidan naku suka maida ku mahaukata. Suka maida ku mahaukata. Dan Trump ya ce ku mahaukata ne. Trump ya ce ku mahaukata ne. Shi yasa shugaban sojoji da ya tashi tafiya Canada aka hana sa visa. Saboda mahaukaci ne, daƙiƙi ne, ba san me suke yi ba. Mutanen da suke kashe kansu da kansu. Kansu da kansu suke kashe kansu, ku yi tunanin za su yarda da ku? Akwai mahaukatan mutane ma irin sojoji da shugabannin Najeriya da gwamnoni waɗanda da su ake haɗa kai, especially ma na Maiduguri, especially ma wanda aka ƙirƙiro Boko Haram tun su, babu wani gwamna da zai hau gwamna a yankin Maiduguri ba tare da ya sa hannun kisan bayan Allah ba. Kai, ba na Maiduguri kaɗai ba, ga baki ɗaya gwamnonin nan, duk inda kuka san ana ta'addanci, babu wani gwamna da zai hau. Kuma duk da haɗin malaman da ƙoƙarin raba kai da ƙoƙarin kar a duk wata hanya da kuka san cewa mutane za su gane, sai da suka bi suka tare ta. To yanzu gashi nan tonon asiri ya zo. Waɗanda suka sa kuɗin kuka ɗauke su allolinku, to su kuma su za su tona muku asirin. Yanzu ba an yi na Boko Haram ba, to za a zo a faɗa a ce gwamna kaza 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 da sa hannun shi, sarki kaza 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 da sa hannun shi, kwamishina kaza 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 da sa hannun shi, DPO ko kuma babban polisawa kaza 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 da sa hannun shi, sojoji, shugabannin sojoji munafukai da sa hannunsu ga baki ɗaya. Ni bana ɗaura wannan laifin akan kowa sai akan sojojin Najeriya, saboda su ne Najeriya. Su ne zuciyar Najeriya, suna da ikon da za su gyara Najeriya, suna da ikon da za su kama kowane ƙato, kowane ɓarawo, kowane shege, kowace ƙasa bata isa ta shigo ƙasa ta ƙirƙiri wani ta'addanci ba ba tare da sanin sojoji ba. Uwa uba kuma shugabanninmu irin su Baba Buhari, Allah ka tsine wa Baba Buhari. Allah sa ya mutuwar wulakanci. Duk duniya ban taɓa ganin mutumin da ya wulakantar da yankinsa, ya wulakantar da ƙasarsa, ya wulakantar da arewarsa irin Baba Buhari ba, saura shi. Wallahi azum ba za ku sha ba. Ba an fara ba, wallahi sai can ɗin ya muku nisa, nan kuma an zo an lissafa sunayenku da ku a kashe yankinku, kuma zaman arewan ya gagare ku. Shi yasa yanzu 'yan kwanakin nan ba abin da ya rage musu illa iyaka su shawo kanku. Su shawo kanku, a ce an sauke muku shinkafa, shugabanninku su tsaya, tsaro ya yi sauƙi. Tsaron ma yanzu Yanzu tsaron ma zai ƙare. Yanzu 'yan Boko Haram za su ƙare, 'yan kidnapping za su ƙare, Lakurawa za su ƙare, amma fa ba dan Allah ba, saboda asiri ya tonu. Dan dai kawai a maida 'yan arewa ba san me suke yi ba. To wallahi duk wanda muka samu da hannun shi bai isa ya zo gidan shi kwanta ba. Wallahi, walau soja, walau police, walau gwamna, walau DPO, walau wani duk, walau 'yan majalisu, 'yan siyasan nan, duk wanda aka samu da hannunsa a kashe arewa, a kashe 'yan arewa, wallahi bai isa ya zo mana da wani jin daɗi ba, ko kana kan mulki, ko na taimako, ko na sauƙin rayuwa, ko na wani abu daga baya kenan. Wallahi azin yanda kai mana mu ma sai mun yi maka. Yanda kai mana wallahi sai mu ma sai mun yi maka. Amma magana cewa an gashi na asiri ya tonu, yanzu aka fara. Ai mu mun daɗe muna faɗa, ai mun fi shekara muna faɗa, mun fi shekara muna faɗa. Tonan asirin ne ya zo ta gindin, ta inda ɗin dolan ku ku yadda ɗin, ta wajen ne, ta wajen tonan asirin ya fara zuwa. Waɗanda suka sa su ɗin, wanda ko baka yau Allah sai ka yadda, ta nan asirin ya fara zuwa, ya fara tonuwa. In mu ba ku yadda ba, to su asirin zai tonu, kuma nan gaba ma suna za su fara. Saura kiran gwamnoni da kiran malamai da kiran sarakuna da kiran gari gari da kuma waɗanda suka ci. Shi yasa muka gaya muku tonan asirin gida gida zai shiga nan gaba. Sai dai a ci gaba da addu'a. Wallahi addu'ar 'yan Najeriya ce sama da shekara 10, 15. Duk wanda ya tashi ya ce Allah ita ce, yanzu za ku fara ganin Allah ya fara allantaskan kansa a kanku. Wallahi sai kun rasa gidan da za ku zauna, sai kun rasa garin da za ku zauna, sai kun rasa ƙasan da za ku zauna a duniyan nan. Wallahi sai an fara jawo ku, sai an fara jawo ku, ana buga kanku a ƙasa, ana dandake kanku a gaban bainar jama'a. Saboda idan an muku haka ma wallahi ba tsira ba, ba tsira ba, in dai munafikin arewa ne, in dai munafikin arewa ne. Me yasa yanzu 'yan kuɗin suka fi yin posting ɗin? Me yasa 'yan kudu da wannan abin ya fito suka yi posting ɗin? So suke mu tashi mu ɗauki mataki da kanmu. Mu gashi nan mun kasa, sai dai kaga mutum ɗaya, mutum biyu. So suke su nuna mana irin rainin hankalin da aka yi mana, mu gane su waye maƙiyanmu, mu gane su waye suke kashe mu, mu gane su waye suka sa mana ta'addanci, suka sa mana yunwa, suke wasa da rayuwarmu. Gwamnoninmu ne, malamanmu ne wanda aka haɗa baki da su aka farraka tsakaninmu da su. Sarakunanmu ne wanda suka siyar da mu, jama'ar mu ne wanda suka siyar da mu ga baki ɗaya, sojojinmu ne, polisawanmu ne wanda suka siyar da mu ga baki ɗaya. To abin zai zo kanku. Shi yasa muke gaya muku cewa fa idan rana 1000 ta ɓarawo ce, to kuma rana ɗaya ta mai kaya ce. Kuma wannan rana ɗayan wallahi ta tafi da ku. Ubangiji Allah ya ƙara tona muku asiri, ya ci gaba da tona muku asiri. Kuma tona asiri, jama'a, ku bibiyo mu, yanzu ne za ku fara jin tonan asiri. Ku dinga bibiya na ta shafi na na Ali Suwaga kowanne, da kuma na YouTube ɗina Gaskiyar Lamari TV. Tun kafin abu ya zo media, wallahi sai ka same shi ta wannan gurin. Gaskiyar Lamari TV na YouTube, tun kafin tonan asiri 'yan arewa ya zo arewa har a baza shi. Wannan magana tonan asirin ai dama na gaya muku, ai mun gaya muku a shafukanmu. Ni na gaya muku sama da sati ɗaya da suka wuce, muke gaya muku cewa iyayen gidan nasu su za su tona musu asiri, kuma yanzu aka fara. Kar ku manta shafinmu mai suna na YouTube channel ɗina mai suna Gaskiyar Lamari TV, ku je ku ziyarce shi. Abin da zai faru nan da wata ɗaya ma wallahi za ku ji shi, kuma a hankali zai zo ya faru, kuma sannan za ku zo ku yaɗa. A ci gaba da addu'a. Wallahi mu za mu ɗauki hukunci da kanmu. Kuma sojojin nan, wa'annan 'yan daudin sojojin, idan ƙananan sojoji za su hamɓarar da mulki, su gyara ƙasa, su kama wa'annan ɓarayin, daman kuɗaɗen da suka sata an tare, a musu hukunci a idan jama'a kowa ya gani, su tashi. Idan kuma suka ce fa ba za su tashi ba fa, yanda Allah ya kunto waccan kurar, haka Allah zai kunto wata kura arewa kuma ta zo ta gyara arewan. A ci gaba da addu'a jama'a, lokacin mu ne yanzu.